السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Allah maɗaukakin sarki muke yi wa godiya wanda ya ba mu lafiya kuma ya ba mu abin da lafiya za ta ci. Muna roƙon shi da ya daɗe mu da haka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana kariya, kariyar da ya ba mu daga wannan lokaci zuwa baya. Muna roƙon ya mana irin ta ko fiye da ita har ƙarshen rayuwarmu. Allah muke roƙo da ya rusa dukkan masu tada zaune tsaye da masu kunna wuta ta fitina a cikin wannan ƙasa a duk inda suke. Allah ya rusa su, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Yau Asabar, 10 ga watan Safar, shekara 1448 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 25 ga watan Yuli, shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atammu taslim. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya. A wancan lokaci mun tsaya kan aya ta 61, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa, mun tsaya kan aya ta 61 inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa, wato, jannati adinin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wato somawa bayan manzanni da annabawa daga cikin zuriyan Adam alaihi salam da zuriyan Annabi Nuhu da kuma wanda aka ɗauke su a cikin jirgi tare da Annabi Nuhu da zuriyan Annabi Ibrahim da zuriyan Annabi Yaqub da kuma waɗanda muka shiryar da su wato zuwa ga addinin Musulunci, zuwa ga annabta, da kuma waɗanda muka zaɓe su wajen ba su manzanci. Wayannan ne idan an karanta ayoyin Allah mai rahama suna faɗi, suna masu yin sujada, suna masu yin kuka don jin tsoron Allah, don kuma yin godiya da ni'imar da Allah ya musu. Wato suna masu jin tsoron azabar Allah don sun san Allah ya gagaru kowa, suna masu kuma godiya da murna wacce ta kai su ga waɗannan sifofin guda biyu. Wato zaɓin da Allah maɗaukakin sarki ya yi musu abin murna ne, abin farin ciki ne a gare su, shiryar da ya musu. Sannan kuma azaban nan da Allah ya tanada ita ma abin tsoro ne, suna masu yin kuka. Idan sun tuna rahamar Allah suna masu yin kuka don jin daɗi, idan kuma sun tuna azabar Allah suna masu yin kuka don tsorata. To shine sai yake cewa, amma bayan ba su, bayan tafiyar su, sai aka samu gurɓatattu suka maye musu. Ga abin da gurɓatattu suka yi: sun tozartar da sallah, kuma sun bi sha'awoyi, ma'ana sha'awar duniya, sha'awan jin daɗi a duniya, sun tara dukiya ta hanyar haram, zaluntar mutane da dai abubuwa dai waɗanda suke marasa tushe. To Allah maɗaukin sarki ce sai dai masu wannan hali na gurɓata za su gamu da wato wuta ta jahannama. To aya ta 60 sai ya ce sai dai waɗanda suka tuba, suka kuma yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, to waɗannan za su shiga aljanna, ko ba za a zalunce su da komai ba, wato cikin aljannan nan da za su shiga. To wace irin aljanna ce? Sai ya ce aljannan zama, ma'ana gidajen da wuri ne na dawwama. Kaga mu nan duniya ba wuri ne na dawwama ba, amma aljannan zama ma'ana gidaje na dawwama cikin jin daɗi, cikin lafiya, cikin ƙoshin lafiya, cikin duk abin da suke buƙata za su taras.
Wannan aljannan da mai rahama ya yi alkawarinta ga bayin shi, wato alkawari na abin da idan mu bai gani ba, kunnen mu bai ji ba, kuma idan wannan wato ba mu iya imagining yaya suke. Kuma lalle alkawarin da Allah ya yi mai zuwa ne, ma'ana wannan alkawari zai zo, wannan rana za ta taho, kuma wannan gida za a shiga wannan gida, kamar yadda wanda suka kafirce su ma za su shiga wutar jahannama. To yanzu cikin yarda Allah subhanahu wataala za mu tashi aya ta 62, inda yake cewa la yasma'una fiha lagwan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
To ga abin da Allah madaukakin sarki yake cewa game da su wa'annan da aljanna ta zama gidansu, ta zama makoma a gare su, sakamakon tuba da imani da kuma aikata aiki na ƙwarai. Shine Allah ya ce za su shiga aljanna kuma ba za su tadda an zalunce su ba. Allah ba zai zalunce su da komai ba. Wayannan gidaje na aljanna gida ne na dawwama wanda mai rahama ya yi alkawarinsu ga waɗannan da suka yi imani daga cikin bayan shi, alkawari na gaibi, abubuwan da idanuwansu ba su taɓa gani ba, kunnuwansu ba su taɓa ji ba, ko ba za su taɓa wato imajinin yadda suke ba, irin yadda wannan ni'ima take. Kuma wannan abu mai zuwa ne. To amma yaya siffofin yadda aljannan take a gare su? Ko ba kamar yadda ake a nan duniya ba ne ba. Tsarkakakken sarki ce la yasma'una fiha lagwan, a cikin aljannan nan ba za su saurari, ba za su ji wato yasasshiyar magana ba, magana wacce take wato ragowa mara amfani, irin magana na alfasha, irin magana na tozarta mutum, na wulaƙanta mutum, na ƙasƙantar da mutum, irin magana mai sosarai, mai hana maka kwanciyar hankali, mai hana maka bacci da sukuni. Duk wannan maganganun ba za su ji shi ba. Ba za ka taɓa jin an ce ai gaye nan kana ɗan uwanka ko kai kanka ko wani ɗanka ko jikanka yana cikin bala'i ba. Cikin waɗanda suka yi imani da Allah, suka aikata ayyukan ƙwarai, suka mutu a haka, dukkan ku Allah zai tara ku cikin ni'ima, babu wanda zai ji baƙin ciki, babu wanda zai yi fama da wata damuwa, babu wanda kuma wani tsoro zai taso mishi, babu maganar tsoro, babu maganar firgici. To saboda haka abin da zai tabbata kenan, babu abin da za su ji na yasasshiyar magana mai tada hankali, illa salaman, ba abin da za su ji a cikin aljanna sai aminci da kuɓuta da kuma jin daɗi. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, kuma arzikinsu tabbatacce ne cikin aljanna lokacin safiya da kuma lokacin marece. Ma'ana suna cikin wannan jin daɗi lokacin safiya da kuma lokacin marece. Saboda haka yadda kasancewa a nan duniya akwai safiya da marece, to haka ma cikin aljanna akwai safiya da marece. Sai dai mu nan yana alamta karewa, amma na aljanna ba haka ba ne ba, babu karewa. Mun fahimta ai ko? Saboda haka wannan shine abin da suke ciki din na ni'imar da suke ciki, wato ba za su yi fama da tashin hankali ba. Ai la yasma'una fiha fudulan, ba za su ji wato sauran magana ba, wala kalama fushin ko magana ta alfasha, bal yasma'una salama ba'dihim ala ba'd, sai dai su ji wato yawan ziyartar juna da sallaman sashi ga sashi, ta inda za su dinga nema yaɗa aminci ne a tsakani kadai za a dinga ji. Wa salamal mala'ikati alaihim, sai kuma za su dinga jin mala'iku za su dinga musu sallama. Wa yatihim ma yashtahuna min at-ta'ami fiha fi ayyi waqtin raghibu, kuma duk abin da suke sha'awa na abinci zai zo musu a kowane lokaci suka yi kwaɗayi. A duk lokacin da kake buƙatan ka ci wani abu ko ka sha wani abu, to wannan abun za ka same shi nan take, ba ɓata lokaci, ba cewa a tsaya sai an shirya kawowa. A'a, ikon Allah ne ke aiki. Yanzu yanzu kake buƙata, to yanzu yanzu za a kawo.
Dama yanzu yanzu sai Allah aka ce to Allah ya yarda, an tabbata cikin yarda Allah. Saboda haka duk abin da kake son shi yanzu yanzu za a kawo maka shi, babu jinkiri. Ko menene ka ce kana so, in ma cewa kai so kake za ka yi kiwo, Allah zai ce to shikenan, ga shi nan, abin da kake so ka kiwata za a baka yanzu yanzu, za ka gansu. In cewa kai so kake kai noma, za a yi maka wannan daman. In cewa duk abin da kake so za a kawo maka, duk abin da ka ce za ka same shi, babu abin da za ka ce a ce maka a'a, babu a'a, babu abin da ya gagara, babu abin da yake mara yiwuwa na ni'imar da Allah ya tanada a cikin aljanna. Ba abin da yake mara yiwuwa. Abin da ma kake so duk ka yi na tafiye-tafiye da akwai, akwai tafiye-tafiye cikin aljanna, akwai ziyarce-ziyarce cikin aljanna, akwai zama na zumunci cikin aljanna, duka komai da akwai. Akwai holewa cikin aljanna da jin daɗi. Allah maɗaukacin sarki ya azurta mu, ya tabbatar mana da samun haka. Akwai wasanni cikin aljanna tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da matanka, tsakaninka da 'yan uwanka, tsakaninka da abokananka. Za a zauna a yi wasanni ta inda wani ba zai sosa maka magana, wata magana ba ta sosa maka rai ba. Duk akwai wannan cikin aminci. Za a haɗu a ci a sha. Ka je gidan 'ya'yanka ka ci ka sha, ka je gidan iyayenka ka ci ka sha, ka je gidan abokananka ka ci ka sha. Duk akwai wannan ziyarce-ziyarcen. Akwai kasuwa aljanna da za a haɗu, za a je a yi sayayya, a yi wannan musanyan da akwai. Akwai wurin haɗuwa a cikin aljanna inda za a haɗu a zauna a ci a sha, a dinga labarai masu daɗi, duk da akwai. Saboda haka rayuwa ce wacce take wato tana cike da aminci. An kore duk baƙin ciki, an kore duk wani tsoro, kuma duk abin da yake na jin daɗi samun mini shi a cikin aljanna, na abin da ba za mu iya kwatantawa ba, domin abin da muke iya gani muke iya kwatantawa dan wannan wanda muke rayuwa da shi ne a cikin wannan rayuwar take wato cikin kunci da tsukewa. Na'am.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
To Allah maɗaukakin sarki ya ce to kun ji aljanna kenan. Tilkal janna, wannan ita ce aljannan, allati nurisu min ibadina man kana taqiya, wanda muke gadan ma wanda ya kasance mai waɗanda suka kasance masu tsoro daga cikin bayinmu, waɗanda suka kasance masu yi ma Allah ɗa'a, abinda Allah ya ce su yi suna yi, abinda Allah ya hana su ya yi musu tsawa suna hannuwa, suna tsawatuwa. Wayannan su ne masu jin tsoron Allah. To ita wannan aljannan an yi ta ne saboda su. Wannan aljannan dan su aka yi ta, ba an yi ta ne don gurɓatattu ba. Wannan aljanna ba ta gurɓatattu ba ne ba, masu fito na fito da Allah, masu ƙaryata addinin Allah, masu fifita rayuwar duniya da mulkin duniya da shagala ta duniya akan lahira, ba don su aka irin wayannan abubuwan ba. Mun fahimta ai ko? Wannan shine abin da yake cewa ai hadhihi aljanna, wannan aljanna almawsufa wacce aka siffanta ta bi hadhihi sifat, da wayannan sifofi, hiya allati nurithuha min ibadina, ita ce wacce muka gadar da ita ga bayinmu, man kana mumtathilan lil awamiri, waɗannan da suka kasance masu kamanta abin da aka musu umurni, mujtaniban lin nawahi, masu nisantan abin da aka hane su. Walamma zakara subhanahu, a yayin da tsarkakakken sarki ya ambata sawabal muttaqina, ladan masu jin tsoron Allah, zakara, sai ya ambata cewa anna taqwa, ita tsoron Allah, hiya alwuqufu ma amrihi, shine inda aka maka umarni ka tsaya a nan ka wuce. Faqala, sai ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik.
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
To saboda haka Allah maɗaukakin sarki yake ce ma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce wa ma natanazzalu, ya kai Jibrilu alaihi salam, Ka faɗi ma Muhammad cewa wa ma natanazzal, wato mu ɗinnan da ka gani ba fa mu sakkowa nan inda kuke nan doron ƙasa, ba ma tahowa dan karan kanmu, illa bi amri rabbika, sai da umarnin ubangijinka. In ya ce mu taho ne sai mu taho, amma ba dan karan kanmu ne muke tahowa ba. Tafiyar da muke yi da yardar shi ne, da izinin shi ne, kuma da ƙarfin shi ne, ba wai iyawanmu ba ne ba ko isarmu ne, a'a, da ƙarfin shi ne. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana, da abin da ke gabanmu da abin da ke bayanmu mallaka Allah ce. Mu ba mu da abin da muka iya mallaka, ba mu da wani iko da muke da shi. Wa ma baina zalika, da kuma abin da ke tsakanin haka, duk mallaka Allah ne madaukakin sarki. Wa ma kana rabbuka nasiya, kuma lalle ne ubangijinka bai kasance wato mai yin mantuwa ba. Mun gane ko? Ubangijinka baya yin mantuwa. Wannan iko kenan na Allah maɗaukakin sarki, inda suke keta wannan tafiya su mala'iku daga wannan sansanin samaniya can samaniyan bakwai, suke keta wannan tafiya su zo nan doron ƙasa domin kawo wahayi da abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi musu umarni. Wannan iko ne kaɗai na Allah. Kuma abin duk da ke gabansu da abin da ke bayansu da abin da ke tsakanin haka mallaka Allah ne. Allah ne ya halitta, Allah ne ke da iko da kowa da kuma komai. Illa iyaka Allah ya kyale mu ne don cewa babu tilasta a addini, shi yasa sai ya kyale mu, ya ga gudun ruwanmu, ya ga cewa cikin mu wa zai yi aiki, aiki mai kyau. Mun fahimta ai ko? Yawwa. Ai wa qala ya ji wa qul ya Jibril, ya kai Jibril, ka faɗi li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, ka faɗi ma Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shine annabin Allah, manzan Allah da aka aiko mana. Innal mala'ikata la tatanazzalu min tilqa'i anfusiha, mala'iku ba sa saukowa domin karan kansu. Wa inna ma tatanazzalu bi amrillah, suna saukowa ne ƙarƙashin umarnin Allah. Lillahi ma nastaqbiluhu min amri al-akhirah, duk abin da muke fuskanta na al'amarin lahira mallaka Allah ne. Wa ma khallafnahu, da kuma abin da muka bar shi baya, min amri duniya, na al'amarin duniya, mallaka Allah ne. Wa ma baina duniya wal akhirah, sannan abin da ke tsakanin duniya da lahira mallaka Allah ne. Wa ma kana rabbuka ayyuhar rasulu nasiyan shay'an, ubangijin nan naka Allah abin bauta na gaskiya bai kasance ya mance wani abu ba daga cikin al'amura. Babu abin da yake mancewa da shi, komai sane yake da shi, na abin da kuke aikatawa da na abin da kuke faɗi, Allah sane yake da su, bai kasance mai mantuwa ba. In gane ai ko? To min fawaidil ayat, daga cikin fa'idojin wayannan ayoyi, fa'ida ta farko, hajatu da'iyati dauman ila ansar, lalle ne mai yin kira zuwa ga Allah har abada yana da buƙatar mataimaka, yusa'idunahu, wanda za su taimake shi, fi da'awatihi, wajen kiran da yake, yana da buƙatar wato mataimaka shi din. Saboda haka kai ɗin nan ya kamata ka zama masu ba mai da'awa taimako na abin da kake iyawa don wannan da'awar ta ci gaba saboda Allah. Sai na biyu, isbatu sifatil kalami lillahi ta'ala. Wato wannan ayoyi da muka karanta, idan mun yi nazarin su, sun tabbatar da cewa siffar nan ta Allah maɗaukakin sarki ta tabbata, siffa ta yin magana, wanda dai mun sani ko menene aka faɗi na siffan Allah yana ƙarƙashin faɗar shi, laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Babu abin da yake kamar Allah, kuma Allah shi mai ji ne, mai gani ne. Duk wani abin da ka ji an faɗi, an ji Allah ya faɗi ga kanshi na siffar shi, ko manzon shi ya faɗi na siffar Allah, to ana nufin cewa wannan siffan a irin yadda ya dace da girman Allah, irin yadda ya dace da darajar Allah da kuma matsayin shi, wato mahalicci, abin bauta, mai kyawawan sunaye, mai kuma siffofi maɗaukaka. To saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya tabbata yana yin magana, wanda siffa ce daga cikin siffofin shi, wanda kuma babu abin kwatantawa da Allah, domin Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya. Sai na uku, Sidqul wa'di mahmudun, gaskiya alƙawari abun yabo ne. Wa huwa min khuluqin nabiyyin wal mursalin, kuma gaskiya alƙawari na daga cikin ɗabi'u na annabawa da manzanni. Wa didduhu, amma kuma ƙarya, mutum ya alƙawari ya saba, huwal khulfu, shine saba alƙawari, mazmumun, wannan abun suka ne. Duk mai yin haka abun a soke shi ne. Wanda duk yake ƙarya in an soke shi, shi ya saya. Wanda duk yake alƙawari ya saba, in an soke shi kai ya ji haushi, dan shi ya saya. To kuma mu sani cewa wanda duk ya tsare alƙawari na gaskiya, to wannan ya sani cewa siffa ce mai kyau, don siffa annabawa ne kuma siffar manzanni ne. Sai na huɗu, innal mala'ikata rusulullah, mala'ikun nan fa manzannin Allah ne, bil wahayi, ta hanyar wahayi. In gane ai ko? La tanazzalu ala ahadin min al anbiya'i wa rusul min al bashari illa bi amrillah. Ba su tahowa wurin wani daga cikin mutane, ma'ana daga cikin mutane na, ko kuma in ce ba su kowa ga wani daga cikin annabawa da manzanni na mutane, domin Allah Maɗaukakin sarki a jinsi biyu ya yi manzanni. Ya yi manzanni a cikin mutane da yake zaɓa, kuma ya yi manzanni a cikin mala'iku da ya zaɓa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. A cikin mala'ikun nan sai Allah ya zaɓi wasu, su ne manzannin shi. A cikin mutane ma kuma Allah ya zaɓi waɗannan da muka sani da wanda ba mu sani ba, su ne manzannin shi. To su mala'ikun manzannin Allah ba su zuwa wurin wato manzanni da annabawa sai in Allah ya musu umarni. Ba kawai za su taso su taho ba sai da umarnin Allah. Mun fahimta ai ko? To saboda haka shine kake gani wani zubin sai ga cewa wani abu ya samu manzo daga cikin manzanni, kaga cewa an yi wa manzo rauni, kaga cewa an tozarta manzo wanda kafirai suka yi. Allah duk sai ya bari, ba zai turo manzannin ya ce musu su yi kaza ba, ba zai kuma aiko da wani abun da yake nan take yi ba, sai ya yi. Duk wannan iko ne na Allah. Abun da Allah ya so ya aikata shi ke aikata, kuma za a ce ba a ce mishi me yasa. Mu ne ake ce maka wace ka yi, to shi Allah ba a ce mishi waye ce ka yi. Subhanahu wa ta'ala, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Mun fahimta ai ko? To mala'iku ba sa zuwa sai da umarnin Allah, ba sa zuwa wurin wani manzo ko annabawa sai da umarnin Allah maɗaukacin sarki. Na'am.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا؟
To ga shi wannan mahaliccin namu, mun gane ko yaya yake? Rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin dukkan sammai tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, da duk abin da ke tsakanin kowace, Allah ya samar da su daga rashi. Mun gane ai ko? Kuma shine ubangijin ƙasai tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, da duk abin da ke tsakanin kowace, Allah ne ya samar da su daga rashi. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah shine ya halicci daga sama, ya halicci tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai. Haka nan daga ƙasa ya yi irin haka, ma'ana tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai. Kuma umarni na Allah Maɗaukakin sarki yana sakkowa zuwa gare su, don kusan cewa Allah mai iko ne akan komai, kuma lalle cewa Allah ya kewaye komai da sani, babu wani abu da ya fice daga sanin Allah. Ko menene shi, Allah ya san shi a dunkule kuma ya san shi a rarrabe. To saboda haka dai kai abin da ya kamata da kai shine ka tsaya wurin tsayar da addinin Allah. Wa ma bainahuma, da abin da dake tsakanin sammai da ƙasan. Fa'budhu, saboda haka ka yi wa Allah Maɗaukakin sarki ibada kamar yadda ya maka umarni. Wastabir li ibadati, kuma ka jure, ka yi haƙuri, ka jure akan ibadar da ya ce ka yi mishi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, Lalle mu za mu saukar da zance mai nauyi a kanka, to kai haƙuri. Yana da wahalar ɗauka. Addini a yau yin riko da shi abu ne mai wahala, to amma kai haƙura kai riko da shi akan haka, ka kiyayi san rai. Hal ta'lamu lahu samiyya? To Allah maɗaukakin sarki bayi da wanda yake tamka, bayi da yake wanda yake daidai da shi. Shine wannan tambayan, shin ko kana da sanin wanda yake tamka ga Allah, daidai ga Allah? Babu. Allah bai da haka. Ma'ana khaliqus samawati wa khaliqul ardi, Allah ne mahaliccin sammai kuma shine mahaliccin ƙasai. Wa malikuhuma, Allah ne mamallakin su, mallakar shi ne, nashi ne, kayan shi ne. Wa mudabbiru amrihima, kuma shi ke shirye duk abin da ke cikin sammai da ƙasa. Abin duk da ke cikin duniyan nan Allah ne ke gudanar da ita. A irin yadda take gudana Allah ne ke gudanar da ita. Idan kuma ya so, canji zai iya zuwa a duk lokacin da ya so. Shi yasa duk wani shiri na ɗan adam ba shi ba ne ba, sai abin da Allah ya so. Mun fahimta ko? Kaga yanzu shiri na mutane da ka gani, akwai shirin 2027. Mun gane ko? To shiri na gobe ma sai fa Allah ya so, shiri na yau ma sai Allah ya so. To ballantana wai har 2027. Akwai masu shiri na 2030, wanda daga nan za su yi 2034 da 2038, sannan kuma suna nan suna aranto. Mu kuma 2038 ɗin lokacin ne za mu yi imagine dai akwai irin wayannan. To amma dai sai abin da Allah ya so shi zai tabbata. Abin da Allah ya so ya yiwu shi zai yiwu. Abin da kuma ba zai yiwu ba, Allah ya san shi. Saboda haka duk abin da kaga ya tabbata, Allah ya so da ya tabbata ne. Kai dai ka roki Allah lafiya da kuma zaman lafiya. Fa'budu wahdahu, kai wa Allah ibada shi kadai. Fa huwa almustahiqu lil ibada, domin shi ya cancanci ibadan. Wasbut ala ibadati, kuma ka tabbata kan yi mishi ibada. Walaysa lahu mathilun, Allah bai da abun misaltawa. Wala nadhirun, Allah bai da kini. Yushariku, wanda zai yi tarayya da Allah, fil ibadati, wajen ibada. Allah bai da wannan. Allah bai da kini, Allah bai da kama, bai da wanda ya kama da shi wajen abin da ya yi na halitta, wajen sunayen shi da siffofin shi, haka nan wajen wannan ibada da ya yi halitta domin a yi ta. Saboda haka ka yi haƙuri, ka tabbata akan yi ma Allah maɗaukakin sarki ibada. Na'am.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
To Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yaqulul insan, kafiri na cewa, shi ake nufi da al-insan ɗin a nan, al-insan al-kafiru, domin siyaƙin maganan ta nuna wannan mai irin wannan magana ba musulmi ba ne ba. Shi yasa malamai sai suka fassara suka ce kafiri ake nufi da wannan al-insan ɗin. Kaga ba kowane mutum ba kenan, ana nufin mutumin da bai imani ba. Wa yaqulu al-insan, mutumin nan da bai imani ba yana cewa a idza ma mitu, ni idan na mutu, la sawfa ukhraju hayya, kuma za a fidda ni daga kabari da rai, bayan an birne ni ba rai, kuma a ce yanzu za a dawo min da rai, ni ɗin nan ne dai in tashi, wanda ni ɗin nan ne dai wanda na rayu a nan duniya, bayan na mutu an riga an kare, kuma a ce za a tada ni. To yana ganin shi yasa yake cewa mu kawai dai yanzu za mu dai mu rayu zuwa lokacin da za mu mutu, in mu mutu shikenan. To kai kanka bayan yin ka aka yi, ka san yadda aka yi ka. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ashe wani lokaci bai biya ba a kanka na zamani ta inda baka zamanto wani abun da ake iya ambata ma a ce wane ne ba. Kuma ga yanayin yadda Allah ya halicce ka, inna khalaqna al-insana min nutfa amshajin, min nutfatin amshaj. Mun fara shi daga ɗigon ruwa abun gaurayawa tsakanin na mace da namiji, nabtalihi, kuma za mu yi mishi jarabawa. Waja'alnahu sami'an basira, ko muka sanya shi mai ji mai gani. Allah zai yi tambaya duka akan haka. Ai wa yaqulul kafiru, kafiri zai ce, almunkiru lil ba'th, wanda yake ja'in ja Akan an mutu za a tashi. Istihza'an, dan izgilanci, yana ma ayoyin Allah izgilanci, yana ma manzon Allah izgilanci, yana ma Allah izgilanci. A idza mitu, kenan ni in na mutu, fa inni sawfa ukhraju min qabri hayyan, ni za a fidda ni da raina daga kabarina, hayatan saniyatan, rayuwa ta biyu. Yanzu kana so ka ce kenan kai an aiko ni ta ne ka gaya mana rayuwar mu har rayuwa ta biyu za mu ba mun yi ta farko mun mutu, kuma za a sake yin wata bayan an zama kashi, kashin da ya zama fari, ba tsoka, ba ɓargo, ba ruwan jiki, ba komai, duk abu komai ya cinye, ya ƙare, ƙasa ta cinye. Kai yanzu abin da kake faɗi mana kenan. To wannan kaga kafiri ne kawai. Inna hadha la ba'id, sai kafiri ce wannan abu ne mai nisa ga hankali, wai hankali ba zai yarda da wannan ba, in ji kafiri, abin da yake faɗi kenan. To ga abin da kuwa Allah zai ce mishi, na'am.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
To in wannan kafiri ya ce haka, ya Rasulullah, abin da za a fahimtar da shi, awala yadhkuru al-insanu, shi wannan kafiri wanda ke ja'in ja na cewa za a tada shi bayan mutuwa, baya tuna cewa anna khalaqnahu, mu fa mun halitta shi, min qablu, kafin wannan lokacin, kafin ya zama wani abu halitta shi muka yi, walam yaku shay'a, kuma bai kasance komai ba muka halicce shi, bayan da shi ba komai ba ne ba, babu wani abu wanda daga shi ne aka ce aka samo shi, wanda a ce yana da wani asali, muka yi amfani da wannan asalin muka samar da shi. Asalin shi babu, daga babu fa muka samar da shi. Da shi babu ne, ba magana shi, sama da ƙasan ma kanta fa babu ce ba, samar da ita aka yi. Halittu dukkansu babu ne, samar da su aka yi. To shi bai san cewa da shi ba shi ba, baya existing, sannan aka samar da shi. Ai awala ya tazakkaru hadha munkiru lil ba'thi, wannan da ke ja'in ja game da tada bayi bayan mutuwa, baya tunanin cewa anna khalaqnahu, mu mun halicce shi, min qablu, kafin wannan lokacin, walam yaku shay'a, bayan da shi ba komai ba ne ba. Fa yastadilla bil khalqi al awwal, sai yanzu yake kafa mana hujja da halitta farko, alal khalqi Thani, akan halitta na biyu, ma annal khalqa Thani, tare da cewa ita halitta ta biyu, ashalu wa aisar, ita fi sauƙi. Halittar farko ce ma take da wahala, amma ta biyun ita fi sauƙi. Bai yi mamakin yadda aka halicce shi ba, sai bayan ya mutu ne a tada shi zai mamaki. Kuma yadda aka halicce shi a farko shi fi wahala, sai yanzu a sanya wato dukkan halittar shi ta hawa hawa, ya zamanto cewa shi ɗin ne dai gashi, sai yake yin jayayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, muna roƙon ka tsare mana imanin mu. Na'am.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Allah madaukakin sarki ya ce, fa rabbika ya Rasulullahi, ina rantsuwa da Ubangijinka. Allah yana rantsuwa da kanshi, kuma ya jingina cewa shi Ubangijin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana nuna izza cewa ina yin rantsuwa, la nahshurannahum, za mu tayar da dukkansu da suka mutu, duk wanda ya mutu sai mun tada shi, washayatina, da kuma shaidanu baki ɗayansu, duk za mu tayar da su. Ma'ana za mu tayar da su, su da shaidanun da suka dilmiyar da su, dukkansu kowa za a taho da shi. To ku kuka ce ba za a tayar da ku ba, ga nan kun taho da ku da shaidanun da suka dilmiyar da ku. Thumma lanuhdirannahum haula jahannama jithiya, sannan za mu zo da su nan bakin gaɓar jahannama a cikin wato ƙasƙanci, bayan a ƙasƙance kuma suna gurfane a gwiwoyinsu, ma'ana kowa zai gurfana akan gwiwar shi. Za mu zo da su a cikin ƙasƙanci, za su gurfana Suna masu ɗaga hannu su ce mun yadda a mai da mu duniya mu gyara. Duk za mu to da su, su da shaiɗanin da iblisan baki ɗayansu. Babu wani wanda zai tsira, babu wani wanda zai guje wa Allah maɗaukakin sarki. Wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, lanukhrijannahum, lalle za mu fidda su, min quburihim, daga kaburburansu, ilal mahshar, zuwa ga wato wurin tara, zuwa wurin wato ardul mahshar, ƙasar da za a yi wato taron tashin kiyama, inda duk za a haɗu, na farko da na ƙarshe, mutane da aljanu, maza da mata, tsirara, ba aski, ba kaciya, ba takalmi, duk za a nan. Mashubina, kuma za a koro su, bishayatinihim, da shaiɗanun nan nasu suka dilmiyar da su, allazina adalluhum, wanda suka batar da su. Thumma lanuhdirannahum, sannan za mu taho da su, haula jahannama, gefen gabar wuta, azilla, suna kaskantattu, barikina ala rukabihim, suna gurfane akan gwiwakinsu. Kowa zai gurfana akan gwiwar shi. Haka za mu yi musu, babu saurarawa, babu sauƙi a ciki. Haka Allah maɗaukakin sarki ya fari zai yi musu. Na'am.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce thumma lananzi'anna, kuma za mu tumɓike cikin ƙarfi, wato da tsanantawa, min kulli shi'atin, daga kowace ƙungiya, ayyuhum, cikin su wanne ne yafi, ashaddu ala rahmani itiya, wanda yafi wato saɓa wa Allah, jagororin kafirci. Zai zamanto cewa a wannan rana za mu wato tumɓike su, za mu janye su cikin wato tsanantawa don saboda kafircinsu. Ma'ana wanda suka yi kafirci za mu matsa musu lamba wurin azaba, wurin wato gigita su da su kurkuta su, wannan ba za su tarar da sauƙi ba. Ai thumma lanajzibanna, sannan za mu ja su, bi shiddacin, cikin tsanani, wa unfin, da kuma wato matsi, min kulli ta'ifatin, daga kowace ƙungiya, min tawa'ifi dalal, daga cikin ƙungiyoyin ɓata, ashadduhum isyanan, wanda suka fi su saɓo, wa hum qadatuhum, su ne jagororinsu. Za mu yi musu haka, wato ba cikin sauƙaƙawa ba. Na'am.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Bayan nan Allah maɗaukakin sarki ce summa lanahnu a'lamu, sannan mu ne kaɗai ke da sani. Mun gane ko? Ke da sani, ayyuhum, cikin a'lamu bil ladina hum aula biha suliya, mu ne kaɗai muke da sanin cewa a cikin su kafiran nan waye wanda zai fi gogayya da zafin wutar jahannama da ɗanɗanan, wato ɗanɗananta mafi muni, mafi zafi. Mu ne muke da wannan sanin a cikinsu, wato ba bai ɗaya suke ba, suna da bambanci wurin ɗanɗana azaban da za su ɗanɗana, amma mu ne ke da cikakken sani. Ai summa lananu a'lam, sannan mu ne kaɗai ke da sani, billazina hum ahaqqu bi dukhulin nar, cewa su waye suka cancanta da su shiga wuta. Allah kaɗai ya san waɗanda za su shiga wuta a cikin halittun shi. Wa muqasati harriha, Allah kuma kaɗai ya san wanda bayan sun shiga wuta wajen gogayyar da za su yi da zafinta, wa mu'anati, da kuma wahalar da za su yi fama da ita. Allah kaɗai ya san duka waɗannan. Saboda haka muna roƙo dai Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu ya kuma kare mu. To za mu tashi aya ta 71 mako mai zuwa. Wannan daidai aya ta 70 kenan ko? Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu wannan lokaci, ya kuma ƙara mana lokaci masu yawa a gaba, ya kuma ƙara mana aiki irin wannan, ya ƙare mu da lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah kuma ya sa duk wata hidima da ta taso mana, Allah ya sauwaƙa mana wannan hidiman. Allah kuma ya ba mu kariya daga dukkan masu nufin mu da sharri, masu nufin mu da makirci. Allah ya kare mu daga gare su. Wayannan da suke cikin daji da wayannan da suke cikin gari, wanda suke leƙa idanu suna kallon mutane, suna da mugun nufi akan mutane, Allah ya kare mu baki ɗaya. Allah ya kare mu baki ɗaya. Allah ya kare mu. Ya Allah, ka kare mu. Ya Allah, muna roƙonka ka amsa wannan addu'an da muke yi. Ya Allah, ba wanda ya cancanta da mu roƙa sai kai, Kuma ba mu da wata dabara, ba mu da wani iyawa. Ya Allah, ka kare mu domin tsarkin sunayenka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.